Neuf chefs terroristes que j'ai identifiés et je les ai assaillis, j'ai libéré, on m'a conseillé de libérer des prisonniers que j'ai enlevés de Koutoukale, que j'ai directement reçus au palais de la présidence de la République. Ces terroristes, ils sont plus forts que nos armées. Ils sont plus aguerris que nos armées.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau, yawmul arba'a, mercredi, ta yi daidai da 26 ga wata na 6 miladiya 2024. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, in ba ku manta ba, a baya mu yi ta faɗa muku, mu yi ta nuna muku cewa ainihin wato shugaban 'yan gwagwarmaya na ƙarya, shugaban 'yan gwagwarmayan munafukai, Bazoum Mohamed, ya faɗi cewa an kai masa 'yan ta'adda yana sakin su, sozawa sun koka akan watan matsala. Wasu mutane ba su raida da watan magana. To shine dalilin da ya sa muka saka muku wannan bidiyo nashi. Kun ji dai abin da ya faɗa da Turanci. Wa'yanda sun ka yarda da abin da muke faɗa, za mu fassara musu, wa'yanda ba su jin Turanci kenan. Wa'yanda kuma ba su yarda da abin da muke faɗa kuma ba su jin Turancin, to su ɗauki bidiyon su zo su kai ma wanda yake jin Turanci, wanda zai faɗa musu gaskiya lillahi fillahi. Mina na shugaban 'yan gwagwarmayan munafukai ya faɗi. ‘Yan uwa musulmi, kun ji abin da Bazoum Mohamed ya ce. Ya ce ya ɗauko 'yan ta'adda terrorist guda tara daga gidan kwaso na Kutukale, maye-maye 'yan ta'adda. Ya zaka ya yi liberan su, ya sake su, an kai su fada shugaban ƙasa, an karrama su, sa'an nan aka sake su. Kun dai ji dai da kunnen ku da baki ne ya faɗi haka. Bidiyo na biyu wanda shike tare da Bature, ya ce terrorist sun yi sozawansu ƙwarewa game da sha'anin yaƙi da kayan yaƙi. To wannan yana ɗaya daga cikin ta'addanci wanda shugaba za shi ga talakawan shi. Shin ka ba kanka amsa, awo ko a'a? Wannan mutum mai irin wannan sifa ya cancanta ya zama shugaban ƙasarka? Don girman Allah ka ba kanka amsa, awo ko a'a. Mutumin da za a kamo sozawa su ba da rayuwarsu, wasu a kashe su wurin yaƙi, su kamo 'yan ta'adda, a kawo su a ruhe su kuma ba a kashe su ba. Kai ko ka zaka ka sake su, haka kai su fada shugaban ƙasa ka karrama su. Saboda girman Allah, ko cewa ka yi mai irin wannan sifa bai da hankali, wallahi duniya ta ilimi, duniya ta masu hankali za su rida da wannan magana. Saboda haka marasa dalili da suke fitowa su yi ta lalakun magunguna ga sozawan Nijar, suna faɗin kaza, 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 babu suna a cikin Nijar lokacin da an kai haka. Kana ina maras dalili, fasiki, munafiki, annamimi, ɗebabben albarka da Allah ya fita da baya gare ka, babu kana a cikin Nijar lokacin da an kai haka? Ko ko hakan ɗin ba laihi na ba? Ai su 'yan ta'addan da ake cewa ake kira da sunan 'yan tawaye, ba mu da rebellion a Nijar yanzu. A'a, 'yan ta'adda ne munafukai 'yan gwagwarmaya. Wa'annan wa'anda shi tsohon shugaban ƙasa, shugaba na 'yan gwagwarmayan munafukai, ya sake su sun ka koma cikin daji. Suna yanzu annan suna zanga-zanga suna cewa in ba a sako shi ba za su yaƙi Nijar. Amma ai ba wai 'yan Nijar kin ne ba ko talakawan Nijar, a suna.
Dama saboda watan manuwa na an ka sake su. To yanzu ga sunan kuma suna sun ka komo suna cewa in ba a saki kaza kaza ba za su yaƙin Nijar. To mu ma a shirye na muke talakawa akan mu ba da rayukanmu akan mu yaƙe ku. Tunda maza kuke, maza muke. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna. Haka Allah ya ce, mu musulmi ne. In kun halbe mutum da bindiga ya ji ciwo ko ya mutu, kuma in an halbe ku da bindiga za ku ji ciwo ku mutu. Rayuka ɗaɗe ɗaɗe a gare ku, mu ma rayuka ɗaɗe ɗaɗe a gare mu. Da haka babu wani alfahari ko wani izgili da za ka yi. Kuma dama ai shi yaƙi kashe ni in kashe kana. Ko a zamanin annabawa ya ana kashe wasu sahabbai. Ba wai yana nuna kasawar sozawa na ba dan an kai musu hormaki an kashe wasu daga cikinsu, ai ta kuwa ai ga sozawa na an kashe su. A ai dama shi yaƙi kashe ni in kashe kana. In ka ci galaba ta ka kashe ni, in na ci galaba ka in kashe ka, har aka inda za a tsayawa. Eh, wannan shine ai yaƙi. Ai ba kasawa ce ba dan an ce an kashe soji 10 ko soji 20, mutane su ta ci ga ana kashe soza. Zamanin annabawa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam so nawa ya tahi yaƙi an ka kashe sahabbai, kuma su ma sun ka kashe. Ashe dama abin da ake ce ma yaƙi shine ka kashe ni in kashe ka. Duk wanda ya ci nasara Allah bai sa a shi kashe wani, shine ai yaƙi. Amma duk da haka kuma ana cutar mutanen Nijar, ko da farmaki an ka kai 'yan ta'adda za su iya hitowa su ce an kashe soji kaza, irin su Cima Ilo Isuhu munafukan Nijar, irin su maras dalili da makamantansu annamimmai, wa'inda innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, su ne ashe fida ta ƙarshe ta wuta. Za su ce an kashe soji 10, an kashe soji 20, to su sozawa mutum nawa sun ka kashe? Ai in ba munafunci ne ba sai ku haɗi su ko soji nawa sun ka kashe. Ko ɗaɗe na sun ka kashe sai ku ce ɗaɗe sun ka kashe. Amma ba a haɗi. Ni ko ina da yaƙini in ka ji an ce ayi karan batta tsakanin soji da 'yan ta'adda na Nijar, wallahi niya da yaƙini in an ce mini an kashe soji 10, ni ina da yaƙinin cewa soji mu sun kashe 50 ko 100. A hito a haɗi. Amma saboda munafunci ba su haɗi. Saboda kullum abin da za su haɗi shine abin da zai sa wa talaka su hasala, su tunzura, su kyamaci wannan hukuma mai albarka. Saboda haka ƙarya ta rige ta ƙare. Yau dai gashi nan shugaban 'yan gwagwarmayar munafukai, kun ji dai abin da ya ce, da bakin shi ne ya ce. To za mu gani in musulmin ƙware kake, shin haka daidai na ko ba daidai na ba? Shin shugaban da ya yi haka ko a Turai dai duniyar kafirci dai da ba musulmi ba, ɗaiɗaiku na an musulmi ba akan musulunci ake tahe ba, wallahi ko Turai ka yi haka ka ƙare da mulki watan ƙasa kuma sai ka yi kwasu. A ce an kamo wasu 'yan ta'adda mutum tara waɗanda sun kai hakaye Amerika ko Faransa, kana shugaban ƙasa ka sa a sake su, ka kai su fada shugaban ƙasa ka karrama su, sa'annan kai liberan suka sake su. Na race da Allah mutanen ga su yi ma Nijar shegantaka. Wasu anna har a samu su ɗaiɗaikun mutane munafukai azzalumai maciya amanar ƙasar Nijar, maciya amanar talakawa waɗanda ba su tsoron Allah, wasu hito su ci mutanen gawai akan daidai na suke. Ka yi ma kanka adalci. Shin wai kai musulmi ne ko ba musulmi ba? Ka waɗi dai mu jiya. Kana hamsa salawati, azhar, la'asar, magriba, lisha'i, subahin. To in ba ka yi, ka ka kan addinin musulunci da kyau yana haka koma sallah da kyau. Domin inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana abubuwan alfasha, tana hana abubuwan kyama. Shi yasa ganin marasa dalili saboda bashi sallah, shi yasa bai ya iya hitowa shi kwaɗi komi bisa ga ƙarya. Wallahi tallahi bai sallah. Ba musulmi ne ba shi yasa. Kai da kanka ka san da musulmi ba zai yi haka ba wallahi. To Allah ka tsare muna shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka tsare muna ƙasar mu ta Nijar, Allah ka ɗaukaka wannan ƙasa ta Nijar. Talakawa sun rige sun gane. Talakawa sun rige sun gane. Alhamdulillah, mu yi godiya ga Allah, mun ƙara gode masa. Talakawa sun fahimce ku, sun gane maciya amana Allah kuke, maciya amana ƙasar Nijar kuke, maciya amana talakawa kuke.
Kun ci amanar ƙasar Nijar, kun ci amanar sozawan Nijar, kun ci amanar dukiyar Nijar, kun ci amanar talakawan Nijar. Kai, babu wanda ba ku ci amanar shi ba a rayuwa. Shin in Allah bai yi muku haka ba, yaushe na za a yi muku? In Allah bai yi muku haka ba nan duniya, yaushe na za a yi muku? Wallahi za a ƙasƙantar ku a rayuwar duniya, sa'an nan a gobe alƙiyama a kai ku mafi girman matsayi a cikin wutar jahannama. Saboda mi? Saboda an ba ku amana kun ci. Saboda haka Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar, Allah ka kiyaye ƙasar Nijar, Allah ka ɗaukaka ƙasar Nijar, Allah ka albarkaci ƙasar Nijar. Waɗannan jagorori Allah ka ɗaga darajar su, Allah ka kiyaye su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka kare su da sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da karnan farautar su irin su maras dalili da ɗaiɗaikun su tan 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 da suke haushi a cikin yanar gizo na TikTok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.